An fahimta? To daga kuma ba batun kana da shi ba ne kawai, ba sai kana da shi ba. In ka ɗau kiniyar za ka biya, to Allah zai baka yadda za a biya. Da yake lokaci ya riga ya yi, amma wallahi ina da saƙonni masu yawa, sai dai babu lokaci. Wallahi ina da saƙonni masu yawan gaske, amma Allah ta halin Allah ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, ya kuma yafi mana kurakuran da muka aikata a cikin bayanin da muka yi. Muna fatan Sharfuddin Hafizahullahu Allah ya kara masa lafiya, ya kuma ba shi lafiya irin ta matasa, da shi da mai ɗakinsa da sauran majruhai mahabusai. Allah ta'ala ya ba shi tsaro irin wanda ya ba manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya fito da shi daga hannun azzalumai a lokacin da Allah ta'ala ka san shi ne mafi alherin lokuta. Mu muna da gaggawa, don haka ka halice mu. Allah kai mai anati, Allah ta'ala ka gaggauta hidiman wannan bawan Allah da falalarka da buwayarka da izzarka da ramaniyarka, dan kai mai iko ne akan komai. Ka haɗa zukatan mu wuri guda, ka tada mu ƙarƙashin tutar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yaye mana kurakuranmu, ka yi mana maganin Buhari da El Rufa'i da Buratai da Ganduje da Muhammad Dan Salman da Netanyahu da Donald Trump da miyagun malamai wanda suke taimaka ma wannan hukuma ɗin. Allah ta'ala ka tattara su, kai masu fashin alewa bisa siminti. Allah kai kuli-kulin kubura da bala'o'in duniya akan masu faɗa da Allama Zakzaky ya zo. Allah ta'ala ka sa malam ya ga ƙarshen su, ba su za su ga ƙarshen malam. Bi haƙƙi Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah.
Salli ala Muhammad wa ali. مرة ثانية بحق محمد وآل محمد.
اللهم صل على
مرة ثالثة بحق محمد توري حفظه الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, masha Allah, Allah maɗaukin sarki ya saka da alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sakamako da gidan aljanna. Malam Bashir, mun gode, Allah ya mai da ku gida lafiya. Sai dai da yake su masu shirye-shiryen sun ce wai za a yi ta'aliki, amma da ba don haka suka shirya ba, da sai in ce a jawaban Malam Bashir ba su buƙatar ta'aliki, tunda ko ba komai jawabai ne da ya taɓo ɓangarori da yawa. To kaga idan za a yi ta'alikin, kana buƙata ka taɓo dukkanin ɓangarorin da ya taɓo, sai ka ɗauki nukuɗoɗi sai ka yi sharhi a kan. To amma dai alal larurati na ɗan yi jotin ɗin wasu nukuɗoɗi kamar guda huɗu zuwa biyar, kuma da fatan za a yi haƙuri a gurguje a ɗan tofa albarkacin baki kenan a kan waɗannan nukuɗoɗi. Alal haƙiƙa Malam Bashir ya taɓo farkon haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam, da kuma irin karamomi da mu'ujizozi da aka gani kafin da ranar haihuwar da bayan haihuwar ila ma yawmul qiyamati. Hatta ma taron mu ma wannan da muke gani to yana cikin mu'ujizozi da karamomi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma za su yi ta nunnunkuwa ila yawmil qiyamati. Bayan haka na fitar da wani, na tuno da wata ruwaya dangane da ranar haihuwarsa, kamar yadda ya zo a cikin sashin littattafa cewa an ga mu'ujizozi a ranar haihuwarsa. Daga cikin mu'ujizozin shine an ga cewa katangun Kisra sun faɗo, kuma aka ce kamar hawa 14 ya zubo. Wannan zubowar hawa 14, akwai wani boka a wancan lokaci da aka je gurinsa, aka ce menene ma'anar zubowar hawa 14 na wannan katanga? Sai wannan bokan yake cewa wannan yana nufin faɗuwar mulkin Banu Isra'ila har abada.
Wannan yana nufin za a yi waɗansu shugabanni 14 a cikin Larabawa, wanda su ne za su zo su jagoranci duniya ila yau kiyamati. Wanda kuma alhamdulillah mu kaga a namu fagen dama muna tamassuki ne da waɗannan shugabanni 14, wanda ashe tun kafin bayyanar bayan halitta sun riga sun gabata a Taura da Linjila da Suhufi Ibrahim wa Musa, duk sunayensu sun riga sun gabata. Shugabanni ne guda 14. Na farkon su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na biyun su Imamu Ali alaihi salam, na uku Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wacce ta zo ana cewa kallabi a tsakanin rauna. To ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ma wuce, saboda ita ce shugabar halitta ta matan halitta gabaki ɗaya. Idan ka ɗauke inda Allah maɗaukin sarki ya ce wa kulli shay'in khalaqana zawjayn zakara wal unsa, kowanne abu mun halicci maza da mata. To idan ka ɗauke maza a cikin halitta, komai da mutum da aljan da dutse da rana da wata da ƙwari da tsirrai da dabbobi da sauransu sauransu, za ka ga dukkaninsu maza da mata ne. To ita Sayyida Zahra ita ce shugabar matan halitta da baki ɗaya. Ko da yake ma wani mawaƙi ya ce shugabar mata ce, aka ce masa a'a, shugabar kowa ce. To kaga akwai wannan batu. Sannan na hudunsu shine Imamu Hassan. Kama kama dai an riga an san abin da nake nufi, ba sai na jero ba saboda lokaci, ko ba a lura ba. Saboda haka ma'anar faɗowar katanga wato hawa 14 zubo, to ma'anarsa shine wato kenan za a yi shugabanni amma yi a cikin Laraba, faɗuwar wato mulkin Banu Isra'ila ya zo. Kuma wani abun fahimta a nan shine cewa su waɗannan shugabanni namu 14 ma'asumai, ba yana nufin in ba su yi jagoranci su ba shugabanni ba ne, a'a, ba haka yake nufi ba. Su shugabanni ne sun tsaya ko sun zauna, kamar yadda ya zo a cikin ruwayan Imam Hassan da Imam Hussein, ko Alhassan wal Husaini imama ni kama auka. To akwai wannan batu. Saboda haka batu na biyu, sannan kuma aka ce akwai wani boka, shi kuma ana ce masa Yusufa. Shi ma daren da aka haifi ma'aikin Allah an ga wani abin mamaki, sai zamanto a irin taurarin nan da ake cucculla a sama masu. To a daren da aka haifi fiyayyen halitta, wannan masun sun cika yawa, an sun cika sama sosai, har sai da abin ya ɗauki hankalin na ƙasa. To da yake mutane suna koma gun bokaye ne su tambayi abubuwa a wannan lokacin, sai aka samu wani boka wai shi Yusufa, sai yake cewa a ku tashi mu je cikin garin Makka mu yi tambaya, an yi an haifi wani abin haihuwa a wannan daren. To da aka je ana bincike ana bincike, aka ce eh, matar Abdullahi ta haihu, ɗan uwan Abu Ɗalib. Sai ce a je a kawo masa abin haihuwa. Aka je aka ɗauko fiyayyen halitta a shimfiɗar jariri, aka kawo masa. Da ya kalle shi, ya kula masa ido, ya kalli idan dinansa, ya juya ya kalli gadon bayansa, sai ya ba da shi, sai ya faɗi sumamme. Da ya faɗi sumamme, sai Ƙuraishawa suna kewaye da shi, sai suna ta izgili, suna yi masa dariya, suna dariya. Bayan da ya farka sai ya ce, ya ku Ƙuraishawa, dariya kuke mun? Dariya kuke yi dangane da wannan abu haihuwa? Ya ce to wallahi wannan annabin takobi ne, kuma wallahi sai ya tarwatsa ku. To a lokacin
Yana magana wai an riga an gama. Sai ce masa to ai su
A lokacin sukan taru a inuwar Ka'aba a shagiya, a yi wasanni da sauransu da sauransu. To wannan yake nufi, kuma wannan bai faru ba.
Ai ya faru.
Gaskiya ne.
To haka zalika kuma a cikin
Shi wannan da ya jawabi
a cikin jawabin Malam Bashir lokaci ko to a gidan ta ai.
Lallai ka.
Shi kenan, bari in kammala da dama hadisi ne wanda ya zo a cikin Asaqib fil Malaki, yake Malam Bashir ya taɓo abin nan, wani shahararren hadisi da yake cewa "Bu'istu li utammima makarimul akhlaq", gabaki ɗaya shi addini.